نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد بنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 40 yau 22 ga watan uku, watan Rabiul Awwal, shekarar hijira 1444, yau 18 ga watan goma, watan Oktoba, shekarar 2022. Kafin mu fara, akwai dan uwa Malam Kamal wanda yake kawo mahaifiyarsa ba ta da lafiya, ya ce a tashi da addu'a, Allah ya ba ta lafiya, Allah sa kafara ce, Allah ta cika faɗinta. Akwai ya gwalgwal ɗinmu a kamun malam, ita ma ba ta lafiya, an mata operation jiya Aminu Kano, ita ma Allah ya ƙara mata lafiya, ya sa kafara. Da sauran 'yan uwa wanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, ka sa wannan rashin lafiya ta zama kafara, kankare zanubai. Allah ka mana afuwa, Allah ka mana afuwa gaba kiɗa. Wancan sati mun kwana a bayanin da malam ya kawo rere, wato jayayya da aka yi da Imamu Shafi'i da wani bawan Allah. To wancan sati mun kwana a namba ta 4, wanda malam zai kawo rere bayani game da amsar da Imamu Shafi'i ba wannan bawan Allah, wanda ya kawo nambobi guda ɗaya ɗaya har guda 5, da haka ya gama wannan bayani. An ga wajen ku? Na. Malam ya ce rabi'an, na huɗu, ya talakhasu jawabu Shafi'i rahmatullahi alaihi bima yali. Ya ce amsar da Imamu Shafi'i ba wannan bawan Allah wanda yake inkari game da hujjiyar sunna, cewa sunna bata kai darajar da za a kafa hujja da ita ba, sai dai a yi iktifa'i da alkur'ani. To amsocin da ya bashi, malam ya rairaye su zuwa nukta guda 5 wanda malam zai faɗe su. Ya ce na ɗaya, anna Allah aujaba alaina ittiba'a rasuli. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana biyayya ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa hadha am, ce wannan umarni na gabaki ɗaya ne, ya taɓa kowa da kowa. Liman kana fi zamani, ga wanda ya kasance a zamanin ma'i sallam da sahabbai, wa kulli man ya'ti ba'dahu, da duk wanda ya zo bayansa. Duk wanda ya shiga musulunci lallai dole ne ya biya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace tunda al'amarin haka ne, dole sai ka biya ga ma'aiki sallam. Yace wala sabila ila dhalik, kuma ba wata hanya da mutum zai iya biyayya ga ma'aiki sallam, yayi abin da yayi, abin da ya faɗa ya aikata, abin da ya hana shi hannu. Yace liman lam yushahid sallam, ya ce mutumin da bai ga annabi ba, ba shi da iko ce zai masa biyayya, saboda bai gan shi ba. In ku ka gan shi ya maka magana, i kaza za ka aikata, ya hana ka kaza za ka hannu, to sai kan ci annabi sallam baya nan. To ta kaka za ka samu wannan mutaba'a, ta kaka za ka annabi biyayya, ka yi abin da yi, ka bi umarninsa, ma ce illa an tariqil akhbar, sai ta hanyar labarai, hadisansa, sunnoninsa. Fa yakunu Allahu qad amarna bi ittiba'il akhbar, sai wannan nuna mana cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da mi biyayya, mu bibiyi wa'annan hadisai da sunnoni da labaru suka zo jama'a sallallahu alaihi wasallam, wa qabuliha, sannan mu riƙe wannan labarai da aka ba mu. Li'anna ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib, saboda abin da ba zai cika wajibi ba sai da shi, to shi ma wajibi ne. Duk abin da ake so ka yi shi wajibi ne ka yi shi. To sai kasance ga wani abu nan ya zo, in babu shi ba kai ba, ya zama wajibi. To shine ake cewa li'annahu la yatimmu ittiba'a rasul sallam illa bi ittiba'i akhbari. Ba ta da za a yi mu iya bibiyar ma'aiki sallam, mu ji umarninsa, abin da ya hana ya umarce mu yi, abin da ya hana mu hannu, tunda ba ma ganin sa sai ta hanyar bin mai labarinsa. To bin labarinsa zama wajibi, saboda bibiyarsa wajibi ce. Ba ta da za a yi mu bi shi tunda ba ma ganin sa baya nan, sai ta hanyar bin labaransa, to bin labaransa ya zama wajibi. Mana yake cewa abu na biyu, annahu la budda min qabul al akhbar. Wayannan hadisai da sunnoni dole fa sai mun riƙe su, Mun karɓe su hannu biyu li ma'rifati ahkamil qur'ani nafsi. Idan muna so mu san hukunce hukunce na alqur'ani, muna so mu san sirri na alqur'ani, muna so mu san qur'ani ma me yake cewa ne, sai ka riƙe sunonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa inna nasikha fihi, kaga nassi da ya zo a qur'ani wanda yake mai goge hukunci ne, wal mansukh, da hukuncin da aka goge, la yu'rafan, ba za ka taba gane su ba, ba za ka taba sanin su ba, illa bi ruju'i ila sunna, sai da koma ga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai maka bayani hukunci na kaza an ɗauke shi, da hukunci kaza ne, yanzu hukunci sabo ya zo. Abu na uku, anna hunalika ahkaman, cewa lalle akwai wasu hukunce-hukunce muttafiqa, wato wacce take an samu ittifaki a kanta, an haɗu ra'ayi a kanta, babu saɓani, min aljami', daga dukkan mutane, hatta alladhina yarudduna al-akhbar, hadda wa'inda ma ba sa yadda da sunan ma'aikin sallam, wa lam yakun min sabilin li ma'rifatiha illa an tariq al-akhbar. Kuma ba ta da za a samu wannan labaran sai ta hanyar sunna, sai ta hanyar hadisi. Wanda ba sa yadda da hadisan su ma suna sallah, sallah guda biyar, sai kabbara, su fara da kabbara da tsayuwa da ruku'i da sujuda, a ƙare da sallama. Wannan bayanin baya cikin alƙur'ani. A ina aka samu? A cikin hadisan da suke cewa ba su da su ba, kuma su ma sun sami ittifaqi a nan. Yasa wani ce annahu hunalika ahkaman muttafaqan alaiha. Abu na huɗu, anna shar'a qad jaa bi takhsis al-qat'i bi dhanni. Hakika shari'a ta zo bi takhsis al-qat'i bi dhanni, cewa idan qat'i ya zo, shine alqur'ani, to lallai dhanni yana zuwa dan ya keɓance wani hukunci ko umarni da ke cikinsa. Kama fi shahadati alal qatl, kamar da ya zo wajen kafa shahada ga wanda aka yi kisa. Wal mal bithnaini, sannan shaida akan dukiya ta kuɗi, nan ma da shaidu guda biyu. Ma anna hurmatul mali wad dami maqtu'un bihima, tare da cewa wato daraja wacce Allah ya ɗaura akan dukiya ko alfarma wacce take a cikin dukiya da jini, ko hurma wacce take haramun ne a taɓa dukiya, taɓa dukiya hakkin wani ne, haramun ne a zubar da jini saboda jini hakkin wani ne, to maqtu'un bihima, wato hukunci ne gidigal, babu shakka a cikinsa cewa haramun ne. Amma sai aka ce sai an kawo shaida. Kana tuhumar wani ya yi kisa, kawo shaida. Gashi ba an zubar da jin nan fa, sai an kawo shaida. Kuɗi na wajen wani, me shaida? Sai ka kawo shaida. Waqad qubilat fiha shahadatu ithnain, a cikin wannan al'amari matsala ta jinin na zubar da jini, yanke hannu, kwashe kuɗi, an karɓi shaidun mutane guda biyu. Wa hiya dhanniyatun bila jidal, kuma shaidun mutane guda biyun nan zanniya ce, zato ne. Me yasa zato? Saboda mutumin nan zai iya ƙarya, bai gani bai ce ya gani, ba a yi da shi wace da shi aka yi. To amma kuma an kafa hujja da su, an karɓi shahadar su. To ta kaka kuma baka ce ba karɓi shahadar sunna ba ta maki sallallahu alaihi wasallam? Saboda zaka ce ba karɓi hadisan maki sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan ya zama san zuciya. Abu na biyar, annal akhbara, cewa wa'annan hadisai, wa in kana fiha ihtimalul khata, duk da cewa wani zai iya zato akwai ihtimali, akwai yiwuwar kuskure a ciki, wal waham, da wahami, wal kadhib, da ƙarya yadda su suke riyawa, walakin hadha al ihtimal, sai dai wannan zaton ko yiwuwar haka, ba da tathabbuti, ba ce an samu tabbaci na hakika, wa ta'akkud, an samu daidaito a bisa sanayyar abin ya faru haka, min adalatin rawi, game da adalar rawi, cewa rawan na adali ne, musulmi ne shi, mai hankali, balagagge, baya kabira, in yayi sagira ƙananan zanubai baya maimaitawa, sannan baya abin da zai taɓa mutuncinsa, wannan shine adali. Wa muqabalata ruwayatihi bi ruwayati aqrani, sannan mu haɗa ruwayarsa shi wannan adalin mutum da ruwayar sa'o'insa, mu ga irin darajar da Allah ya bashi wajen hadda. Min al-muhaddithin, daga cikin malamai sa'o'insa ta kurorinsa. Mana ya ce asbaha aqalla min al-ihtimal al-warid fi shahadat.
Yace kaga wannan zaton da za a iya samu na wahami da ƙarya da kuskure, ya ce ba za a iya samun sa a cikin hadisi ba, to da sharadi mai tsauri da aka sa. Amma shaida kuwa, wa ya ga wani ya kashe wani, shi ya gani, ka gani, za ka rantse da Allah, ya rantse da Allah, shikenan. Ba mu tsaya mun kalli ya musuluncinsa ba, shin yana kabira ko baya kabira, in yi ƙananan zunubai baya sake maimaitawa, baya abin da zai taɓa mutuncinsa, adali ne, sannan ya haddasa ta hadisi, duk ba a kalli wannan. Kawai ya ce zai shaida, an yi da shaida sai. To haka ashe shaida a cikin hadisi ta fi tsauri, ta fi tsanani, don a kare shari'a addinin musulunci da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malace khususan, musamman ma idza aduda ar-ruwayata nassun min kitabin aw sunnah. Yace musamman ma idan wani nassi na Qur'ani ko na sunna ya ƙarfafa wannan ruwaya, ruwayan nan ta yi ƙarfi. Wannan hadisi ne ya zo sai karance ayar Qur'ani ta tabbatar da shi, kaga hadisin ya tabbatu. Ko kuma hadisin ya zo sai wani hadisi sake tabbatar da shi, kaga an samu ƙarfi kan ƙarfi. Yace fa innal ihtimala, kaga zaton da ake za a samu ƙarya da kuskure da wahami, ya ce ya kadu ya kuna ma'aduman, ya ce ba za a iya matarar da shi ba, duk wannan zato ya kawo insha Allah. To abu na biyar da malam ya faɗa game da wato rairaye hukunci da kuma summary da ya ba mu game da wannan muƙabala da aka yi da Imam Shafi'i da wannan bawan Allah, ya ce abu na biyar na ƙarshe, ya ce anna Shafi'iyya rahimahullah, Imam Shafi'i Allah ya masa rahama wa mana rahama, lam yata'arrad fil jawabi, ya ce a cikin amsoshin da yake bayarwa bai taɓa matsalar ba da shi mai tambayan nan ya faɗa. Yace li qawlil khasm inna Allah anzala kitaba tibyanan likulli shay, bai ba da amsa ga wannan ba. Shi mutum ya tambaye shi kaga alqur'ani, ai Allah ya saukar da alqur'ani tibyanan likulli shay, bayani ne ga komai. Tunda bayani ne komai ba a buƙatar sunna. Kaga in kace qur'ani bai cika ba, to kai kuskure, ka karanta wannan aiki. In kace qur'ani bai cika, bai bayani ga baki ɗaya ba sai ta hanyar sunna, ka karanta wannan aya a bisa wanda bai gane ma'anar aya ba. Yace illa an yakuna nasul qur'ani ala ittiba'i rasul, sai dai ya kasance fa wato nassin qur'ani ya zo ne don ya mana umarni akan biyayya ga ma'aiki sallallahu mutadamminan, idan mutum ya wannan biyayyar ya ƙunshi iqrarahu, tabbatarwarsa, wa tashri'ahu, da kuma kafa shari'arsa, li kulli ma ja'a sallam, da duk abin da ya zo daga wajen ma'aiki sallam. Yace wa hadha, kaga wannan ahadu wujuhin khamsatin, ɗaya daga cikin fuskoki guda biyar lil ulama'i, na malamai, sanadhkuruha fil babi thalith, wannan za a ambace su a cikin babi na uku kenan insha Allah, idan lokaci ya kai mu, dan Allah ba mu iko. To wannan shine bayani game da fasali na uku da muka ɗauka tun farko wancan lokaci, magana akan sunna ma'a munkiri hujjiyatiha qadiman, bayani game da sunna, sannan da bayani ga mutanen da suke inkarin kasancewar hujja a cikin sunna. To suna gani sunna ba hujja bace. To tun ada, tun bayan ma'aikin sallam, daga cikin wasu daga cikin tabi'awa da suka fara wannan ra'ayi da tabi'i tabi'in, to malai ya kawo mana bayanansu, muka ɗauki sata take a ciki. To yau za mu shiga fasali na huɗu wanda zai mai da mu contemporary time da muke ciki, wato zamanin da muke ciki a yanzu. Duk da cewa wannan matsala ta taso tun kafin yanzu, amma da har yanzu akwai mutanen da suke da irin wannan ra'ayi a cikin Turawa. Suna da jami'a a Ingila da Faranshi da Germany, jami'o'i na musamman da aka yi su da faculties na musamman da aka yi don karanta irin wannan matsaloli na musulunci a ruguza su. Kuma idan ka je da ra'ayin musulunci kuma bayan wannan, ba su baka ka samu thesis ɗinka ba kwata-kwata, sai a bisa tsarin da suke so. Mafi yawa masu suke su zo su ganka Allah ya baka hadda Qur'ani, ya baka sanin sunna, sannan ka bi tafarkin su. Wani za su yi funding ɗinka da abubuwa da dama, za su ɗaga ka, su sa abubuwan ka su samu tafiya. To ɗan adam ɗin da yake so ya samu shuhura a duniya, ya samu ɗaukakuwa, ya samu a cika masa aljihu da bakinsa da biredi, to ya samu abin da yake so. Shi sa su Turawa sun fi son mutumin da yake da baki, zaƙurƙurin mutum mai hangen nesa, wanda in ya faɗa za a ji, in ya karkata jama'a za su karkatu. To wannan suka same shi, suka dilmiya shi a hanya ɓatacciya, shikenan sun samu makami babba. Allah ya mana maganin shirinsu.
Malam ce alfaslu rabi, fasli na huɗu, as-sunna, bayani game da sunna, ma'a munkiri hujjiyatiha hadithan, tare da bayani ga mutanen da suke inkarin sunna, inkarin hujjarta, cewa ba hujja bace a wannan zamani. Malam ya ba da preamble ko yan muqaddima, share fage, ya ce fa fi usurina hadhihi, a cikin wato zamanin nukanmu wannan, tasadda ba'd alladhina la ilmama lahum bi hadha al-fan, wa'inda ba su da ilimi game da fanni na sunna, ilimi na ilimin hadisi, ilimi na mustalahul hadith, ilimin jarh wa ta'dil, ilimin ilal na hadisi da sharhin hadisi, wanda ba su da wannan ilimi, la ilmama lahum bi hadha al-fan, ila inkari hujjiyati sunna, suka fito suka tsinduma ciki, suka fara amfani da abin da suka fahimta na kuskure, suna inkarin sunnan ma'aikin sallah. To wannan shine abin takeici, za a ga mu ma an samu a cikin musulmai mutumin da bai karanta hadisi ba. Hakika ilimin hadisi bai shahara a wannan ƙasa tamu ba, musamman West Africa. Sai mutumin da ya fita ƙasar Larabawa, ya je Sudan ko je Saudiya ko je Misra, shi ne sami ilimi na hadisi sosai. Amma duk mutumin da ya karatu na gida na zaure bai san ilimin hadisi ba. Duk mutumin da ya ce, na ga mutumin da yake nuna cewa in kana so ka sami ilimi na hakika ka je zaure, wannan ya danganta ga malamin da aka samu a zaure, ya danganta ga ɗalibin da aka samu da ya je ɗaukan karatu a zaure, ya danganta kuma littattafai a karanta. Tabbas malaman zaure suna ba da karatu, Allah sakanta musu da alkhairi. To amma yanzu in ka haɗa shi da irin karatun da ake a jami'o'i a yanzu, manya-manyan malamai da suka karatu a wajen malamai da ɗimbin yawa, saɓanin malami da yake na zaure da ya ɗauki ilimi a wajen malaminsa, shi kuma bayan malaminsa, sai ka ga malami ya ɗauki karatu a wajen malamai sun kai 20 a littafi ɗaya, a kosa ɗaya. To haka wannan zai ba shi dama ƙwaƙwalwarsa ta buɗe wajen bincike da samu bayanai. Ba ana kushe karatun zaure ba ne, amma a ce karatun zaure shine kaɗai ilimi, wannan kuskure ne babba. Za a ga magabata na ƙwarai ba a zaure suke karatu ba, ba a zaure suke karatu ba. Tunda karatun zaure karatu ne tsakanin kai da malaminka, shi zai baka sirrin littafin. Idan ma baka kai darajar ba, ba za a baka ba, ba za a baka karatun ba. Sai ka yi biyayya sosai za a baka sirrin littafin. In ba haka ba, littafin ilimin ya kaɗaita ga wasu keɓantattu kawai. Su ko salafu salih zama suke a masallaci malam, ko a gidansa, farfajiyarsa a buɗe, mutane 500, 1000, 2000 suna jin hadisi, suna ɗaukan ilimin lugha, suna ɗaukan ilimin adab. Haka magabata na ƙwarai suke. To lallai ba na shiga cikin wannan argumentative da ake akan cewa malaman karatun zaure ya fi. A'a, shi ma dai da nasa falalar. Na san karatun zaure akwai biyayya, akwai ladabi, akwai giran malam. Karatun kujera kuma babu biyayya, kawai karatun samun certificate ne da kwali. Malamin na kuskure, kace malam ya kuskure a nan. Amma akwai karatu tabbas, akwai bincike, ba za a daina wannan ba a wulaƙanta wannan, wannan ma ba za a wulaƙanta shi ba. Kowanne da ranarsa. Babu laifi mutum in ya haɗa guda biyu zai samu abin da ya samu. To kuskure ne babba mu ɗauka cewa ƙasa Hausa akwai ilimin hadisi. Shekaru 50 da suka shige babu, babu. Shekaru 40 babu, 30 babu. Babu laifi a ce 20 da aka fara samun bayanai na ilimai kala-kala. Malam Allah ji kansa ya masa rahama, shine farko wanda ya fara kawo littattafan Imamul Albani 1978, 79, 80, ya kawo littattafan Albani kala-kala. Shi fara kawo Irwa'ul Ghalil na Imamul Albani, shi fara kawo Silsila. Lokacin wasu ɗaliban da suke magana akan ilimin hadisi yanzu ba san ma hanyar zuwa Saudiya ba, ba san ma hanya, babu labarin ma zuwa balta su ga littattafan. Ke fara kawo Sifatu Salatin Nabi, aka kawo shi himili himili, aka bar shi a masallaci, aka dinga jidewa ɗaya bayan ɗaya. Sai mutum ya zo da babbar riga malam, ya zo sallah, sai ya naɗe, sai ya gaba. Kanta aka jijjiga da shi ta masallaci, masallacin farko. To lokacin ba a san ilimin hadisi da yawa. To yasa mutum ya zo ya karanta littafi kawai na hadisi, ya kutsa cikin ilal na hadisi ya ce zai bayani, hadari ne wannan. Shi yasa sai ya bata ya batar. Allah mana magani irin wannan. Mana ce wa qad nasharat Majallatul Manar, wata jarida ko mujalla mai suna Al Manar lil marhum as-sayyid Rashid Rida fil adadain as-sabi' wa thani ashar A cikin wato adadi na 7 da adadi na 12, wanda wannan mujalla mallakar Sayyid Rashid Rida ne, min sanati tasi'ati muqabilin li Doktor At-Tawfiq ko Tawfiq Sadiqi, wato wanda aka muqabala akan maganar wannan bawan Allah Doktor Tawfiq Sadiqi, yu'linu fihi ma, wanda yake bayani a ciki hadha ra'ayi, game da wannan ra'ayi, ta unwan, a cikin wato subject ko mawdu'i, al-islamu huwa al-qur'an wahda, wato musulunci shine qur'ani tsawaro, wato haka babu sunna kenan. To shi wannan Tawfiq shi yake nasara wannan ra'ayi, yake baza shi a cikin al'umma. To shine ma ya ce wa tatalakhasu shubahuhu fi ma yali, shubuhohin da ya kawo. Menene mecece shubuha? Shubuha shine aka maka abu yayi kama da fari da baki, amma ka kasa bambance baki ne ko fari. Aka maka matsala, halal ne ko haram, ka kasa gane halal ce ko haram. Aka maka wani abu yayi so ya kama da gaskiya amma bai kama da gaskiya ba, to baka da bayani akan sa, kasa ba da amsa, shubuha kenan. Wanda idan mutum bai kyautata bincike ba, bai kutsa cikin ilimin hadisi ba da ilimin sunna da tarihi, sai a bashi a baya. To shine malam zai kawo mana irin shubuhohin da ya kawo, ya raising ɗinsu. Issues ne, matsaloli ne ya kawo su, ya raising ɗinsu. To mutum in bai hankali ba sai ya fada. Irin malamanmu da suka fada cikin irin su Abdul Jabbar suka fada cikin irin wannan matsalar, duk irin wa'annan ne. Sai ka ga malam ya iya rubutu, ya iya larabci, ya zai ji hankalin sai karanta, sai ce, "Ah, wannan fara'ayin fa haka ne fa, ka wannan point din akwai point anan." To amma idan mutum ya karanta littafi tare da malami, sai malami ya ce masa wannan ra'ayin ba daidai bane. Shine illan mutum ya samu littafi ya karanta. Yasa akwai malamai da suka ce kutubun haddara qira'ataha al-ulama, littattafan da malamai suka hana karantawa. Lokacin post office can akwai mujallu, magazines kala kala. Lokacin bayan da aka samu magazines na Turawa, irin su Times ɗin da su mai na Ingila ɗin na Turawa da na America ba, sai ana ake samu. To malamai sai su ce akwai littafan da kada karanta. Akwai irin novels ɗin na tada hankali, na fitina, na harzika sha'awar mutum, mutum kada ya karanta, musamman katon tuzuru ko katon goro, wannan ba nasa bane. Ba cewa ne wanda yake da aure ya karanta ba, ina nufin wato sharrin yafi illantuwa a ga wanda bai da aure. Sai sai kada karanta kaza, karanta kaza. Akwai guidance and counseling. To amma mutum ya karanta littafi shi kadai, babu guidance, ba wanda zai masa counselor, babu. Sai dai shaɗan ya zama shine guidance and counseling ɗinsa, shi zai ɗora shi akan tabarkin da ba daidai ba. To hakika wannan halaka ce. To babba halaka yanzu kuma samu waya yanzu. Duk yaron ka danka masa waya, shekarsa 15, 18, 20, ina hawa online, ya shiga ko ina. Yasa lalle kafin yaro a bashi wannan, a masa train ɗin hankalinsa, a cusa masa tsoron Allah, a nuna masa akwai abin da ya kamata ka gani, akwai abin da bai kamata ka gani ba. Ko a hana shiga online har sai ya zama yana bukata. A tabbas yaron da yake karatu, yake O level, yana buƙatar a shiga online saboda browsing ɗin abubuwa da bincike, ya saba bincike, ya saba research, ba kawai dogara da handout ɗin malami ba ko da surutun malami aji, ya yi bincike. To amma muna buƙatar wanda zai nuna mana cewa ga abin da za ka karanta, ga abin da ba karanta ba. In ka kai wannan matsayin, to ala Allah, iqra ala Allah, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. In ka zama you are ready, to ka dogara ga Allah. Amma you are not ready, baka shirya ba, ya za a karanta? Lokacin da aka fassara Dare 1001, na ɗaya da na biyu na uku, da wani tafi son Tsalle Ɗaya, da wanda ya aure shekara 40, 50 a da ya karanta Tsalle Ɗaya, ya ce ba tsalle biyu ba. To yin mutum ya tsalle ɗan nan yi tsinda marami shi kenan bai fito. To amma sai a ba mutum wanda zai aure ya karanta. To amma wanda ba zai aure ba, haɗari ne karanta, haɗari. To lallai ya kamata iyaye su dan kula da 'ya'yansu mai suke karantawa. Wanda bai aure ba, kada a bashi dama ya karanta wannan. Kisa su Turawa ga su da sharrin, sai su rubuta maka 18 plus, to a hankali, ko 10, 8 yara kenan, 18 plus to manya ne su karanta, sai a hana yaro ka. Muku ana an kama kowa karantawa yake, kowa gani yake, haka tarbiyya ta ɓace. To daga cikin abin da wannan mutum ya kawo shubohi a ciki, awwalan To kafin fara ne ma zan yi wa kaina nasiha da yan uwa, duk abin da zai kawo a nan shubuha ce, mummuna fahimta ce, imma wato intentionally aka yi ko kuma wato kaucewa daga barin hanya miƙaƙƙiya. To mutum ya san cewa wanda ya karanta wannan ɗin ba daidai ba ne, ra'ayi ne ba daidai ba, kar ka ɗauka daidai ne ka je ka gina a kansa ka ɓata al'umma. Awwalan, abu na farko ya ce qaulullahi ta'ala, faɗin tabaraka wa ta'ala, ma farratna fil kitabi min shay. Wato babu abin da Allah tabaraka ta'ala ya gafala gabarinsa ko ya bar shi bai ambace shi a cikin alqur'ani. Komai Allah ya ambace a cikin alqur'ani. To sai ce wa qawluhu, faɗin sa, wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Lalle mun sauka maka da littafi ya ma'aiki ya rasulullah, alqur'ani, tibyanan, wato mai bayyana abubuwa, likulli shay, ga kowane abu. Qur'ani yana bayyana abubuwa ga komai, tafsilan ne likulli shay, wa hudan wa rahma, kuma shari'a ce da rahma. Yace dullu ala anna alkitaba, ya ce wannan ayi guda bisa nuna cewa lalle alqur'ani qad hawa kulli shay'in, ya ƙunshi komai da komai, min umurid din, da daga al'amarin addini, wa kullu hukmin min ahkami, da duk wani hukunci na hukuncin musulunci na addini to yana cin alqur'ani. Wa annahu bayyanahu, cewa sanan Allah tabaraka ta'ala ya bayyana shi, wa fassalahu, ya yi shi filla filla, bi haythu la yahtaju ila shay'in akhar ka sunna, ta yadda ba a buƙatar wani abu da zai maka bayani filla filla, ɗaya bayan ɗaya, daki bayan daki, kamar sunna, ba ka buƙatar sunna. Yace idan ku kana buƙatar sunna, wa illa kana alkitabu mufritan fi, to idan ku kana buƙatar sunna sai ta maka bayanin wani alqur'ani, to ashe qur'ani bai kai inda ake so. Walima kana tibyanan likulli shay, to tunda qur'ani shine bayani ga komai da komai, fa yalzamu alkhulfu fi khabari, to haka lallai za a ci iya cewa an samu takaituwar wani bayani daga cikin alqur'ani fi khabari ta'ala. Yace wa muhal, wannan ko ba zai yi ba. Haka mun gaske cewa ba zai yi a samu alkhulfu ba. Me alkhulfu? Wato saɓani a cikin alqur'ani, ko ya faɗa bai cika ba, ba za a sami shi alqur'ani, tabbas ba za a samu ba. To amma in ku kana buƙatar sunna, kaga akwai abin da bai cika ba kenan alqur'ani. Kaga wanda bai gane ka wannan ra'ayin daidai ne, lallai fa magana tasa akwai haka, to amma ba haka bace. Shubha ta biyu, thaniyan qaulullahi ta'ala, fa tabaraka wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tabbaci hakika mu ne muka saukar da azzikr, shine alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, tabbaci hakika mu ne kuma za mu kare shi, za mu kiyaye shi. Yace dullu, wannan aya tana nuni akan ala anna Allah takaffala bi hifdh alquran, Allah shine ɗauki nauyin kulawa da alqur'ani duna sunna, banda sunna, ko da ba faɗi sunna ba. Walau kanat dalilan wa hujjatan, da a ce sunna dalili ne kuma hujja ce kal qur'ani, kamar qur'ani, da takaffala bi hifdhiha, da Allah ya ɗauki nauyin karewa. Kaga wannan gurbatacce fahimta ce, bai fahimci aya sosai ba. Yasa kuma yana karanta shi da malami, da ya karanta tafsirin wannan aya da malamai wanda salaf suka karanta suka fassara masa, zai gane me ake nufi. Abu na uku, law kanat sunna hujja, da a ce sunna hujja ce, la'amar nabi sallam bi kitabatiha, da sallan ya ba da umarni a rubuta sunnan nan. Wannan alhamdulillah mun karanta shi a farkon karatun, muna karanta na san zaka gano kusakuransa da kuma abin da yake faɗa ba daidai ba. Wato da a ce sunna hujja ce, na sallam ya ba da umarni a rubuta ta. Wala amila as-sahabatu tabi'una min ba'du ala jam'iha wa tadwiniha, da kuma sahabbai da tabi'un sun ƙoƙari wajen rubuta ta da tattara ta rubuta ta, tunda jam'a aljam'a shine tattarawa, compilation kenan, shine aljam'. Tadwiniha shine writing, rubutawa. Tarawa daban, rubutawa daban. Yace sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, inda a ce hujja ce sunna da sun yi. Lima fi dhalika min siyanatiha, saboda idan suka yi haka za su kare sunna ne min al'abathi, na daga banna, wa tabdil, canzawa, wal khata, da kuskure, wa nisan, da mantuwa. Wa fi siyanatiha, daga hukuncin kare sunna mai sallam, min zalika, daga wannan.
Wasuliha lil muslimin, wato isarta zuwa ga musulmi, maqtu'an bi sihhatiha, da yanke hukunci gidigal cewa sunnan nan ingantacciya ce, ba matsala a cikinta. Yace fa inna dhanniyya thubuti, haka duk abin da ya zo ta hanyar zato, la yasihu al-ihtijaju bihi, bai halatta kafa hujja da shi ba. Dhanniyya thubut shine abin da ake zato haka ne ko ba haka ba. Suka ɗauki sunna suka ce dhanniyya thubut ce sunna, wato ta hanyar zato ta zo. Zaton da aka ambata ɗazu shine imma kuskure, imma wahami, imma mantuwa, imma mutum ya ƙarya a ciki. Yace wa qala ta'ala, Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, duk abin da baka da ilimi a cikin sa kar ka shiga, kar ka faɗa, kar ka faɗa ciki. To haka sunnan nan baka san me ya faru akan ta ba, baka da ilimi akan cewa haka ne ko ba haka ba ne, saboda ka aje ta a gefe. Haka wannan hadari ne. Wa qala ya ce in tattabi'una illa dhann, ba abin da kuke ƙoƙarin bi sai zato. To haka bin zato ba daidai ba ne. Yace wala yahsul alqat'u bi thubutiha, mutum ba zai iya yanke hukunci gidigal kaifi ɗaya ya tabbatar da sunna ba, illa bi kitabatiha, sai dai idan ya kasance sunna na a rubuta ta, kama huwa sha'nu fil qur'ani, kamar da aka rubuta alqur'ani ita ma a rubuta ta. An kiyaye alqur'ani, suna ma an kiyaye ta. Walakin thabita, sai dai abin da tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallam naha an kitabatiha, ya ba da umarni cewa akul aka rubuta sunnan nan. Wa amara bi mahwi ma kutiba minha, ya ba da umarni a goge abin da aka rubuta game da shi. Wannan mun karanta shi, mun ba da amsa akai, ina fata wani za su tuna abin da aka faɗa a ci, duk da cewa malam zai zo ba da amsa akan wannan matsaloli insha Allah. Wa kadhalika fa'ala as-sahabatu wat-tabi'un, haka sahabbai su ma suka yi, su ma suka goge abin da suka rubuta da tabi'un. Faqad akhraj al-hakim, Hakim ya rawaito kamar malam ya ambata, Imam az-Zahabi ya ambaci wannan a cikin Tazkiratul Huffaz mujallal shafi na 5, wa awradahu bi sanadihi bi sanad al-Hakim, thumma Aqaba ala dhalika bi qawli fa hadha la yasih. Sannan sai kawo wannan riwaya da zai kawo mana yanzu, za mu karanta yanzu da isnadi na Hakim, sai Zahabi ya ce wannan riwaya bata inganta ba. Wata riwaya ce an karbo da Nana Aisha, anna Abubakar radiyallahu an, cewa sayyidina Abubakar Allah ya kaddara a gare su gabaki ɗaya da ita da shi, ahraqa 500 hadithin katabaha, ya kona hadisai guda 500 wanda ya rubuta sai kona su. Wa qala ya ce khashitu an amuta, ya ce ina tsoro kada na mutu, fa yakunu fiha ahadithun, ya kasance tare da ni akwai wasu hadisai an rajulin ga wani mutum, i'tamantuhu, wanda na amince masa, wa wathiqtu bihi, na yadda da shi, wa lam yakun kama haddathani, sai kasance labarin da ya bani ashe ba haka ba ne, fa akunu qad naqaltu zalika, sai kasance na naqalto, na ɗauko labarin da ke ba haka ba. Wa kadhalika fa'ala Zaid bin Thabit, haka Zaid bin Thabit shi ma aikata, idh dakhala ala Muawiya, lokacin da shiga wajen Muawiya, fa sa'alahu Muawiya, sai Muawiya ya tambaye shi an hadithin game da wani hadisi, fa akhbarahu bih, sai Zaid ya bashi labarin wannan hadisi. Fa amara Muawiya insanan bi katbihi, sai Muawiya ya ba da umarni zuwa ga wani mutum ya rubuta wannan hadisi da Zaid bin Thabit ya ambata. Fa qala lahu Zaid, sai Zaid ya ce masa inna Rasulullah sallam amarna alla naktuba shay'an min hadithihi, sallam ya ba mu umarni kul muka rubuta wani hadisi daga cikin maganganunsa. Fa mahahu, sai Muawiya ya ce a goge. Walaqad azama Umar marratan, mun karanta wannan, sai na Umar ya nufin wani lokaci an yaktuba sunan, zai ba da umarni a rubuta sunnoni. Thumma adala an zalika, sai ba wannan ra'ayi. Wa qala hiji inni kuntu uridu an aktuba sunan, ni da ina so a rubuta sunan, wato hadisi ma sallam kenan. Fa inni dhakartu qauman, haqiqa na tuna labarin wasu mutane, kanu qablakum, wanda suka zo kafin ku, katabu kutuban, suka rubuta littattafai, fa akabbu alaiha, sai suka dukufa akan su, wa taraku kitaballah, sai suka bar littafin Allah. To haka sai da Umar sai kafa hujja da wata hujja daban, ba an sallam ya hana ba. To wannan abin da ya faɗa daban da ya faɗa din a bisa ilimin da ya sani na alkitabi, wannan daidai ne.
Daidai ne. Duk mutumin da ya dukufa akan wani littafi ya bar littafin Allah, ya bata, ya bata. Qur'ani shine asali, shine asalin abin da mutum ya kamata mai da shi madogara, main source ɗinsa shine idan masdar ɗinsa. San daga baya kuma ya duba sunna, ya duba fikihu, ya duba sharon abubuwa. To za ga har yanzu mutumin da yake ya fi duba shaurar littattafai, yana da ƙarancin alƙur'ani, za ga iliminsa hasken kaɗan ne, zaƙin kaɗan ne, babu zaƙi, za ka ji ba flavor, ba flavor, ba abin nan ya sunansa, irin abin nan suke sanya masa, ya ka ji haka yami yami haka, kamar a baka shayi bai ji sukari ba haka dai, gashi nan dai. Ko miya ce ta haɗu amma bata ji magi da gishiri ba, sai dai a haƙuri. Wani ne ya je irin sauce nan zai saya wani shayi, ya burge shi malam. Yau da ya ji bayanin shayin, ashe shayin an rubuta no sugar, bai sani ba. Da ya ɗauko ya zo gida malam, ya zo a ce babu shuga, ya ɗauka da shuga ce. Ga tsada, ya kashe kuɗi, sannan ya zo kuma babu shuga ce. Kaga shine irin batan bakatanta. To lalle irin wannan mutum kada ya fada ciki. Allah mana magani irin wannan. So haka ra'ayin Sayyidina Umar a bisa wannan abu ne daidai, kada mutum ya bar alqur'ani, ya riƙe alqur'ani farko, sai ya zama haske, ya zama umbrella, sannan kasansa duk ilimin da zaka ɗauka. Allah ƙara mana ilimin alqur'ani. Malam ya ce wa taraku kitaballah, suka bar littafin Allah. Wa inni wallahi, hakika ni na rantse da Allah, la ashubu kitaballahi bi shay'in abadan, bazan cakuda alqur'ani da wani abu har abada. Bai cakuda qur'ani ba da wani abu har abada. Wato me yasa bai cakuda ba? Dan kada a manta da alqur'ani ko dan kada a bar alqur'ani. Amma idan wannan matsalar ta kau, ba za a manta da alqur'ani ba, ya halta karanta wani abu. Ai da mun sharadi ne, an ƙi haɗa ƙur'ani da wani abu don kada a manta da alƙur'ani. To duk lokacin da ya kasance ba za a manta da alƙur'ani ba, ya halatta a haɗa shi da wani ilimi. Ya ce wa kazalika talaba Ali radiyallahu anhu, haka Sayyidina Ali ya nema mimman kataba shay'an min alhadith an yamhu, yayi bayani duk wanda ya wani abu da cikin hadisi ya goge shi. Wa qad maha Ibn Mas'ud sahifatan min alhadith kutibat anhu. Abdullah bin Mas'ud ya sa an goge wata takarda da aka rubuta daga hadisai wanda aka ɗauko daga wajensa. Wa kare kitabatul hadith, sannan baya son a rubuta hadisi. Daga cikin waɗanda suka ki a rubuta hadisi min tabi'in, cikin tabi'awa, Alqama wa Ubaida wal Qasim ibn Muhammad wa Sha'bi wa Nakhai wa Mansur wa Mughira wal A'mash. Duk wannan ba su a rubuta hadisi, amma dukkan su rubuta kuma su rubuta sun haddace. Wal athara anhum mashhura, ya ce bayanai game da su wani suka rawaito suka ambaci wannan bayani sun shahara fi kutubil ilmi, a cikin littattafan ilimi. Walam yaktafu bi dhalika, ba su tsaya akan haka ba, bal uthira an ba'dihim, har sai da aka samu daga wajen wasu daga cikin su annahi an tahdith, suna ganin ma sun hana cewa a mutum ya daina yawan ba da hadisi, aw taqlil minhu, ko magana mutum ya dinga ba da shi kaɗan ba da yawa ba. Yace wa lam tudawwan as-sunna, sannan sunna ba a rubuta ta ba illa fi usul mutaakhira, sai a zamani wanda yake wato wanda ya nisa, ba dab da ba ake sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ba da an tara alaiha al-khata wan nisyan wal iyaz billah, bacin an samu kuskure a cikin sunnar, wal iyaz billah, da kuma nisyan da mantuwa, wasannan aka rubuta. Wannan ra'ayin shi turawa suka ɗauka. Kaga me suke nufi kenan? Kaga duk hadisan namu gabaki ɗaya bata ne da kuskure a ciki. Wa dakhala fiha at-tahrif, kun ji sharri, sannan aka samu canji ya shiga ciki, wa taghyir da baudiya, wa zalika mimma yujibu ash-shak. Wannan canji da aka samu da baudewa abu na hakika wanda zai jawo dole a samu shakka a ciki biha game da sunnan nan, wa adamul i'timadi alaiha, da kuma rashin dogaro da ita fi akhdh al-ahkami, wajen ɗaukar hukunce hukunce. Wannan ra'ayi ne babba wanda orientalist mustashriqun suka ɗauka suke baza.
Shubha ta huɗu, qad warada annabi sallam ya zo jama'a kisan sallam ma yadullu ala adami hujjiyati sunna min zalik, cewa lallai a jama'a sallam an samu wani hadisi da yana cewa an sallam bai ɗauki sunna ta zama mai hujja ba. Kaji wai suka ce an sallam ya ce innal haditha sayafshu anni, zamani zai zo da hadisi zai bazu da gare ni, magana ta ta yadu ta bazu. Fama atakum yuwafiqul qur'an, duk abin da ya zo muku ya dace da alqur'ani, fa huwa anni, to da gare ni yake. Wa ma atakum anni, duk abin da ya zo muku da gare ni, yukhalifu alquran, ya saba da alqur'ani, fa laysa minni, ba da gare ni yake ba. Fa idza kana ma ruwiya min as-sunnah, ya ce dai kasance abin da aka zo daga cikin sunna, qad athbata hukman shar'iyyan jadidan, shari'an nan wato sunnan nan ta zo da wani hukunci sabo na shari'a sabo, kana zalika ghairu muwafiq lil qur'an. A fasara su kaga wannan bai dace da wato abin da qur'ani yake magana akan sa. Wato su a gansu kada hadisi ya zo da shari'a sabuwa sai da qur'ani. Yace wa illam yuthbit hukman jadidan, idan kuma sunnan nan bata kawo wani hukunci sabo ba, wata shari'a sabuwa, kanat li mahdh at-ta'kid, kawai ta zo ne dan kawai tabbatarwa ne game da alqur'ani. Yace wal hujjatu huwa alqur'anu faqat, ya ce idan ma suna ta zo dan ta tabbatar da abin da ke cikin alqur'ani, hujja alqur'ani ce ba sunna ba. Kaga wata mugunta. Yace wa min zalika, daga cikin wannan suka cewa annabi sallam ya ce, wai ya ce idza huddithtum, idan aka baku wani hadisi anni game da ni, hadithan wani hadisi, ta'rifunahu, wanda kun gane shi, wala tunkirunahu, amma ba ku inkarin sa, qultuhu, ni na faɗe shi, aw lam aqulhu, ko ban faɗe shi ba, wala tusaddiquhu, kar ku yarda da shi, wala tusaddiqu bihi, kar ku yarda da shi. Yace fa inni aqulu, saboda ina faɗan magana ma yu'rafu, abin da za a yi ganewa, wala yunkar. Asallam ya ce shi na faɗan magana wacce za a ji ta a gane, ba za a inkarinta ba. Wannan haka ne. Wa idza huddistum, idan aka baku labari anni game da ni, hadithan da wani hadisi, tunkirunahu, wanda kuke inkarin sa, qultu, kuna ganin cewa ba ni na faɗe shi ba, aw lam aqulu, ko kuma ni na faɗe shi ko ba ni na faɗe shi ba, fala tusaddiqu bihi, kar ku yarda da shi. Fa inni la aqulu ma yunkar, to ni ba na faɗan abin da za a yi inkarin sa, wala yu'raf, kuma ba a san shi ba. Mana ce a fada hadha alhadith, wannan hadisi na suka kawo yana nuni akan cewa wujubu ardi ma yunsabu ila sallam ala al-ma'ruf. Lallai duk hadisin da ya zo aka jingina shi ga sallam, to a gabatar da shi, a sanya shi a sikeli a bisa ma'ruf inda musulmin, a sanya shi mai mutane suka sani, mai musulmi suka sani. Idan hadisin ya dace da abin da musulmi suka sani, su riƙe shi. To banda abin su, ta ina za su san abin da ya dace da musulmi ko musulmi su gane ma'rufi ne in ba ta hanyar hadisi? Min hukmil kitabi alkarim, na daga hukuncin alqur'ani mai girma. To fala takunu sunnatu hujjatan, kaga a nan sunna bata zama hujja ba. Wa min dhalika, daga cikin wannan hujjoji suke kawa, inni la uhillu illa ma ahalla Allah. To ce sallam ya ce ni bana halatta wani abu sai abin da Allah ya halatta fi kitabi, a cikin littafinsa. Wala uharrimu illa ma harrama Allah fi kitabi, bana haramta wani abu sai abin da Allah ya haramta a cikin littafinsa. Wa fi riwayatin, aw riwaya, la yumsikunna an-nasu alayya bi shay'in, akwai mutane suka riƙe wani abu da gare ni, fa inni la uhillu lahum, saboda ni bana halatta musu wani abu illa ma ahalla Allah, sai abin da Allah ya halatta. Wala uharrimu illa ma harrama Allah, bana haramta sai abin da Allah ya haramta. Yace tilka hiya khulasatu ma awradahu Dr. As-Sadiqi. Yace wala yataraddadu. Na'am, malam ya tambaya cewa a zamanin sallam akwai ɗaya da cikin sahabbai wanda ya to hadisi mai ƙananan shekaru. Na'am, akwai sigarar sahaba. Sahabbai tabaka uku ce, level ne guda uku. Akwai manya-manyan sahabbai, akwai tsakatsakin sahabbai, akwai ƙananan sahabbai. Manya-manyan sahabbai kamar sai na Abubakar da Umar da Uthman da Ali, wanda suka yi hijira, wanda kuma suke akwai 'yan Madina. To akwai kuma wanda suke tsaka-tsaki, asalin lokacin da ya hijira ya tadda su suna shekara 20 ko 15, kan sai Abdullahi bin Umar, sai Ibn Abbas, haka wannan tsaka-tsaki ne. To akwai ƙanana sigarar sahaba wanda su a Madina aka haife su, a sallam da ya zo aka haife su, an dake su, an sallam ya musu addu'a, ya tona musu dabino sallallahu alaihi wasallam.
To a cikin su ma akwai wanda yake cewa inni la aqilu majjatan majja sallam fi wajhi. Yana shekara 5 ya ce ina tuna a sallam ya guntsi ruwa yana alwala sai fesa mu a fuska. Sahabi ne dan ƙarami, ya ce yana tuna wannan. To ga dan ƙaramin sahabi suka ce to ya halatta dan shekara 5 rawaito hadisin makin sallam. To amma wanda yake an haife shi a shekara ta 8 bayan hijira, ta 9, ta 10, ya ga annabi sallam bai da wayo, an haife shi a zamansa ba shi da wayo, so da an sallam ya masa addu'a ya zama sahabi, amma bai rawaito komai ba. Hukuncin riwaya su riwaya ce ta tabi'awa, amma shi sahabi ne. To irin wannan suna nan da yawa wanda suka rawaito suna ƙanana, suka rawaito hadisai da dama a suna nan insha Allah. Barakallahu fikum. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.